أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفينا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقداره العظيم. Shehanai da malamai da sharifai da arammomi da ‘yan uwa ƙananan almajirai irina, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Shine assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya da ya nuna mana wato farkon watan Ramadan. Wasu gobe za su ɗau azumi, wasu kuma jibi. To ko ma gobe za ka ɗauka ko jibi, ga aiki nan na kawo mai zafi. Bayan aikin Suratul Mulki da na sake dawo mana da shi ne bayani wanda ake tsawon wata ɗin, ga wani aiki mai tarin albarka da na sake kawowa na Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ugulika ya jami'ul mali ya ja'ibul mali ya latiful mali al-dufni wallahi wallahi summa tallahi. Ko da yake ba ma sai na rantse ba, saboda duk wanda ya san ni ko yake bibiya na, yake bibiyan saurukan da nake bayarwa, to zai min shaida da kawo sauruka ingantattu wanda duk wanda ya ɗauka ya yi sai ya ce alhamdulillah. To wannan sirri, ‘yan uwa, kar a yi wasa da shi. Sirri ne wanda na kawo shi, zan yi bayaninsa domin shi ma a yi shi daga farkon watan Ramadan har zuwa ƙarshen wata. Kuma duk wanda ya yi wannan ya roƙi Allah kuɗi, ya roƙi Allah kuɗi, to zai yi mamaki, ya yi mamakin da bai taɓa yi ba a rayuwar shi. To ‘yan uwa, yanda sirrin yake, na farko ka samu turaren alƙali 10 ko Jannatun Na'im, ya zama shi ne za ka na shafawa lokacin aikin. Kuma aikin za ka iya da safe ko da rana ko da daddare. Eh, insha Allahu ta'ala. Sannan aikin in za ka yi ya zamana da alwala, kuma ka yi miftahul amali. To ya aikin yake shine, na farko bayan miftahul amali, za ka rubuta ma hatimin nan tukunna da asuba lokacin sahur. Wannan hatimi da ake kallo, wato wannan adadin salati Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ugulika ya jami'ul mali ya ja'ibul mali ya latiful mali al-dufni, wato adadin wannan salati in ka buga a hisabi zai baka 3,053. To adadin sau biliyan 30, adadin sau biliyan 30 na zuba a wannan hatimi da ake kallo na murabba'in nari. Ya ake yi? Da asuba ana rubuta wannan hatimin, ko ka rubuta da daddare, da asuba bayan sahur naka sai ka yi niyya ka sha hatimin. Ranar farko za ka rubuta ƙafa ɗaya, ko ka sa a rubuta ma ƙafa ɗaya. Yawwa, sai kuma ka rubuta wannan salati shi ma ƙafa ɗaya. Za ka iya fara rubuta salatin ƙafa ɗaya, sannan hatimin ƙafa ɗaya. Ka wanke ka sha da asuba da niyya. Sannan ko bayan sallan asuba ko bayan sallan azahar ko la'asar ko mangariba, kai ko bayan buɗe baki ko da isha, ka shirya ka shiga wannan aiki. Ya aikin yake? Bayan miftahul amali, kuma ya zamana ka shafa turare da na faɗa a baya, sai kai wurdin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ugulika ya jami'ul mali ya ja'ibul mali ya latiful mali al-dubni, ƙafa 353 ranar farko kenan. Za ku ga nan fassarar salatin nan a nan na yi shi daki-daki da Hausa, Hausan wato boko. Sai kuma mai rana na biyu, za ka rubuta salatin ƙafa biyu, hatimin ƙafa biyu, ka wanke ka sha da asuba da niyan buƙatanka. Kuma ‘yan uwa a roƙi kuɗi, a roƙi kuɗi masu albarka da za a yi hidiman manzon Allah, a yi hidiman iyalai, a yi hidiman ‘yan uwa, a roƙi kuɗi masu yawa, masu albarka. Yawwa, to sai ka shanye. Sannan lokacin wurdi kuma bayan miftahul amal, bayan ka shafa turaren nan, za ka karanta salatin ƙafa 353, sannan sai ka sake karantawa salatin 353, so biyu kenan ka karanta. Sannan rana na uku, wato 3 ga watan Ramadan, za ka rubuta salatin ƙafa uku, hatimin ƙafa uku, ka wanke, ka sha da niyanka. Sannan lokacin wurdi, bayan miftahul amali, za ka karanta salatin ƙafa 353, ka sake karanta 353, ka sake karanta 353, sau uku kenan adadin za ka karanta. Rana na huɗu ma za ka yi rubutun, za ka rubuta salatin ƙafa huɗu, hatimin ƙafa huɗu, ka wanke ka sha da niyanka. Lokacin wurdi, wato za ka karanta salatin adadin da ka karanta a baya sau huɗu. To haka za ka na ƙara adadin kullum kana ƙarawa, kullum kana ƙarawa har ka je ranar 10 ga wata. Salatin ƙafa 10 za ka rubuta, hatimin ƙafa 10, ka wanke ka sha da niyya. Wurin wuridin ma wato za ka yi shi 353, ka sake 353, 353, har sai ka yi sau 10. To haka rana na 12 kana ƙarawa, 13, 14, 15, har rana na 20, har zuwa ƙarshen Ramadan. To in ka gama wannan aiki, wato ran ƙarshe na Ramadan kenan, ranar sallah, sai ka yi sadaka da abin da ya sawwaƙa. Ba a ce dole sai kaza da kaza ba, abin da Allah ya baka ya hore ma. Wallahi ɗan uwa, duk wanda ya yi wannan aikin daidai kamar yadda na faɗa, wallahi, wallahi har wata Ramadan ta dawo, wai ya zauna tsananin talauci da babu, wai ya zauna bai yi ta zaman wato yana neman ya zai yi ko ƙaƙani yi, ko ƙunci ko talauci ko matsin rayuwa, wallahi ta ƙare. Alfarman shugaba alaihi salatu wassalam, wato mai buɗe lima ugulika. Insha Allahu ɗan uwa a yi sharing wa duk wani almajiri ko malami ko shehi ko sharifi wanda zai iya aikin ya yi, na bayar fi sabilillahi. Amma kafin wallahi mutum ya samu wannan aiki, kafin mutum ya samu wannan aiki, to ko kuɗinka ko tafiyanka ba lallai ya baka ba. Amma ga shi nan albarkacin shugaba alaihi salatu wassalam da kuma wannan falalan wata, mun ba ku shi kyauta. Sai dai ‘yan uwa kar a manta mu a cikin addu'o'i a wannan wata na Ramadan. Daga ɗan uwanku, ƙanƙanin almajirinku Dr. Sharif Basiru, Taraba State Jalingo, masha Allah.